Alhazai sun fara halatta a Madina, alhazan Najeriya, kuma yadda mun ka yawata gaskiya abin gwanin ban sha'awa, saboda ga dukkan alamu wannan shekara ma alhazan Najeriya sun nuna cewa za su zama jakadu nagari a ƙasar Saudi Arabia. Sunana Zaidu Bala Kofa Sabuwa Birnin Kebbi, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin aikin hajji daga jihar Kebbi a wannan shekara.
Alhaji Zaidu Bala Kofa Sabuwa Birnin Kebbi, ya zuwa yanzu mahajjatan waɗanne jihohi ne suka fara sauka a ƙasar Saudiya domin sauke faralin bana?
To alhamdulillahi, yanzu muna ganin da cewa kowa ya san ran da aka ƙaddamar suwa ranar Juma'a, an ƙaddamar suwa ne daga jihar Imo akan tashin alhazai. Sannan jihar Kebbi na cikin waɗanda sun ka taso ranar daga da jihar Bauchi da sauran jihohi. Alhamdulillahi, alhazai sun fara halatta a Madina, alhazan Najeriya, kuma yadda mun ka yawata gaskiya abin gwanin ban sha'awa, saboda ga dukkan alamu wannan shekara ma alhazan Najeriya sun nuna cewa za su zama jakadu nagari a ƙasar Saudi Arabia.
Kana daga cikin jami'an da ke hidimtawa mahajjatan jihar Kebbi, wani tsari kuka yi wa alhazan jihar ku?
To gaskiya tsarin da an kawa mahajjatan jihar Kebbi tsari na mai kyau. Kaga dai na ɗaya dai cewa mahi yawanci duk jihohin da ke ba da guzuri ana basuwa dala Amurka. To wannan shekara gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi da Nasir Idris Kauran Gwandu da shugaban hukumar alhazai na jihar Kebbi Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo sun kace mahajjatan jihar Kebbi za a ba su kuɗin Saudiya wato riyal, saboda wajen yin canjin nan da yawa ana yaudarar mahajjatanmu. To wannan matsala gaskiya ta kau, kowane mahajjaci jihar Kebbi an ba shi kuɗi ne riyal.
Ina batun masaukai?
Masauki alhamdulillah mun samu tarbo daga hukumar alhazai ta ƙasa, kuma an kawo mu masauki, alhamdulillah ana ba mu kulawa ta musamman gehen abinci da sauransu. Da yake kasan duk hidima alhazai wadda ta shahi Madina mai yawanci tana hitowa daga hukumar alhazai ta ƙasa wato NAHCON, amma tsakanin da Allah sun haɗa kai da mu an sauke alhazan jihar Kebbi, kuma ana ba su kulawa ta musamman. Abinci kamar yadda ka sani so biyu da rana ɗaya an basuwa, ana basuwa na sahe kuma ana basuwa na maraice. To wannan abu gaskiya alhamdulillahi muna ganin da cewa wannan tsari shi ma gwanin ban sha'awa, kamar ma ya burge wanda an kai bara, ko in ce hajjin wannan shekara insha Allahu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, don mun ga tsari masu kyau tun daga hukumomin Saudiya da kuma hukumar alhazai ta ƙasa da hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi.
Yaya za ka kwatanta masaukin da aka sauke alhazan jihar Kebbi a shekarar bara da kuma wanda ake sauke su a bana?
Alhamdulillahi, gaskiya mahajjatan jihar Kebbi yadda tsarin da an ka ɗauko mana mai kyau, mahiyawanci duk abin da an ka tsara na dokoki da tsayawa a yi abubuwa yadda ya kamata, kuma an ka sa jagorori waɗanda sun ka san wannan aiki, sun ka san lungu da saƙo na ƙasar Saudiya, shi ya nuna cewa duk yabon da jihar Kebbi ta sha shekarar da ta gabata na samun abubuwa kuma da yin tsari mai kyau wajen gudanar da aikin hajji a shekarar da ta gabata, wannan shekara ya yi linkin ba linkin. Gaskiya muna ganin da cewa wannan tsari da shugaban hukumar alhazai ya ƙirƙiro Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo na ƙara jan kunnen ma'aikata ne da kwamitoci da sauransu na cewa tsaya a yi mu alhazan jihar Kebbi bauta, kuma kada a taɓa yadda wani Alhaji ya koka. Duk abin da an buƙatun alhazan jihar Kebbi a tabbata an share musu, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ja kunnen su. Gwamnatin jihar Kebbi ta nuna cewa mahajjatan jihar Kebbi tana son su yi aiki cikin jin daɗi da walwala. To kaga wannan ba ƙaramin tsari an kai ba, wanda muka ganin da cewa dole dole a ƙara jinjinawa da yabo ga gwamnatin jihar Kebbi yadda ta yi wannan tsari, ya zama to tsarin wannan shekara ya wuce tsarin shekarar da ta gabata.
Ƙarshe, wani abu ne mahajjatan jihar Kebbi suka tarar a Saudiya da ba su ma san da shi ba kafin su tashi daga Najeriya?
Gaskiya mahajjatan jihar Kebbi sun gamu da abubuwa masu shawa waɗanda ba su taɓa gani ba, musamman ma yadda nema magana ba da kuɗin Saudiya wato riyal.
Inda shekarar da ta gabata na da yanzu kana iske da ka hito kowa zai ce ma ina wurin canji, ina aka zo a yi canji. To tun daga nan mahajjatan jihar Kebbi sun fara ganin canji wanda ba su yi tsammani ba. Sa'an nan babban abin burgewa a nan, yadda hukumomin Saudiyya sun ka wace irin ɓata gari ɗin da ka shigo a cikin alhazai suna yaudarar su. Kowane gidan alhazai yanzu in ka iske alhazai na ka ta mu'amala da junansu, ba irin yadda an ka yi ba shekarun baya yadda takare da mi kowa na shigowa ciki suna sadewa da alhazai ana ta yaudarar su. Yanzu har da irin abincin nan da takare ha kawowa da mi da sauransu nan Madina duk an hana. Alhazan jihar Kebbi gaskiya sun ga canji sosai, ko in ce alhazan Najeriya. Tsakani da Allah ina ganin in waɗannan abubuwa sun ka ɗaure yadda mun ka iske a matsayin mu sahu na farko, to mun tabbatar da cewa mahajjata za su ƙara darawa sosai sosai, kuma wannan abu an yi tsari mai kyau. Daga ƙarshe ina ƙara kira ga mahajjatanmu na jihar Kebbi da sauran jihohi da cewa don Allah mu ƙara jajircewa wajen gudanar da ibada da yi ma ƙasa addu'a da yi ma shugabanni addu'a, sannan mu zama jakadu nagari a ƙasar Saudi Arabia.
DW Hausa Hausa Hausa.